Na'am. Allahul musta'an, Allahul musta'an, Allahul musta'an. Na'am, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la tahara. Za mu tashi babi na 21, shine babu ma ja'a fil madmadati wal istinshaqi. Haka ne ko? Babun da ya zo zai ma bayanin kurkurar baki da shaƙa ruwa a hanci. Malam ya ce asalin madmada, asalin kalmar madmadatu fil lugha, a yaren Larabci, at-tahriku, motsi motsi kawai. Kamar ka ce madmadan nu'asu, wato bacci ya fara motsa masa. An gane? Shine ya ce fi suka fara motsi motsi, sai a ce madmadan nu'asu, wato bacci ya fara zuwa masa. Yace to shine sai aka yi amfani da wannan kalmar wajen kurkura ruwa a cikin baki. Amma ma'anahu fil wudu'i shar'i, ma'anar wato madmada, kurkurar baki a cikin alwala ta shari'a, fa akmaluhu, mafi cikarsa, an yadha alma'a fil fami summa yudirahu, shine mutum ya sanya ruwa a bakinsa sannan ya in ka zuba sai ka kurkura, ka kurkura, har ma malamai suka cewa a ji wannan karar kurkur kurkur, sannan me ya mujja, sai kuma ka zubar, ka fesar, ka fesar, kada ka saki baki kamar yadda dabba take. Kada ka saki baki kawai haka ha sha ruwan ya kwararo, ba ka yi mazmaza ba, ba ka yi kurkura da baki ba. Ka kurkura, ka kurkura, sannan ka fesar. Wannan shine ainihin kalmar madmada. Ya ce wannan bayani haka na ɗauko shi a cikin Fathul Bari. Wal istinshaqu, shi ko ma'anar istinshaqi, huwa idkhalul ma'i fil anfi, shine shigar da ruwa cikin hanci. Shigar da ruwa cikin hanci, an gane, shine istinshaqi. In an ce al istinsaru kuma fatowa din, shi ma kada ka bar shi kurin ya kwararo ba tare da ka sa hannunka na hagu ba, za mu bayani, ka fato, wannan kuma shi ake ce mai istinsari. An gane? Facewa. Shi kuma shaƙawa ɗin, shaƙa ruwan, zuba ruwan ka shaƙa, shi ake ce mai istinshaƙu. Shi kuma fatowar shi ake ce ma al-istinsaru da Larabci. Ana ganewa? To yanzu bayani zai mana akan babunsa, mu ji hukunce hukuncen al-madmada wal istinshaq. Malam ya ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, haddathana Hammad bin Zaid wa Jarir an Mansur an Hilal bin Yasafin an Salamata bin Qais. Malam ya ce akwai isnadi. A wannan isnadi ya ambaci mutane guda shida ne wanda suka rawaito wannan hadisi har izuwa kan Salamatu bin Qais din, shine na shidan. Kala ya ce Salamatu bin Qais ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, idza tawadda'ata, idan za ka yi alwala, fantasir, ka face. To an samu facewa ba a shaka ba ne? Kaga nan ma'anar ka shaƙa ka face, amma asalin kalmar fantasir ka face, tunda daga intisari ne. Amma malamai suka ce nan me ake nufi? Ka shaƙa ka face shine mahallin karatun. Fantasir, ka shaƙa ruwa ka face. Wa izasta jamarta, idan za ka yi tsarkin hoge, fa'autir, ka yi wutiri, kar ka yi ɗaya. An gane? Kar ka yi bi, lalle ka yi wutiri uku, ka yi mai biyar, ka yi mai bakwai. An gane? Shi ne ma'ana. Amma mafi kankanta sau uku, lalle wajibin ainihin istijimari uku. Akwai wanda suka da wannan ma'ana suka ce wa izasta jamarta, idan zaka hura wuta, idan zaka yi turaren wuta. Malamai suka ce wannan kuskure ne, duk da cewa yana zuwa da irin wannan ma'anar al-istijmar. An gane da kyau ko? Turare, an gane, daga jamaratu ne, daga turaren wuta kenan. Amma nan ba shi ake nufi ba. A nan idan za ka yi tsarkin hoge, fa'autir, ka yi wuturi. Wafil babi, malai ce a wannan babi, an Usmana ibn Imam Tirmidhi ya kawo inda suka kawo sahabbai wanda suka rawaito irin kwatankwacin wannan hadisi, kwatankwacin irin lafazinsa, ko kuma kwatankwacin irin hadisin da yake ɗauke da hukunci irin wannan hukunci. Akwai sahabbai akalla da ya ambata guda shida, ga su. Na farko akwai Usman bin Affana, hadisin sa sahihi ne, muttafaqun alaihi.
Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito. Imam Bukhari ya kawo hadisin waje bakwai ma nake ji a cikin Sahihul. Laqit bin Sabirata da Laqit bin Sabirata. Imam Abu Dawud ya kawo wannan hadisi da Imam Nasa'i ma ya kawo wannan hadisi kuma sahihi ne. Wa Ibn Abbasin da Ibn Abbasin ma shi ma ya kawo. Wal Miqdam bin Ma'adi Kariba, Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Miqdam bin Abi Dawud shi ma bin Ma'adi Karibi ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisai duk sahihai ne. Wa Wa'il bin Hujr da Wa'il dan Hujr shine wanda hadisin sa bai inganta ba, shi kuma Bazzar ne ya fitar da shi. Wa Abi Huraira, Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito hadisin Abi Huraira da yake da ma'anar irin wannan ma'ana ta kurkurar baki da shaƙarwa. Qala su Salamata bin Qaisin, kaga hadisin nan na Salamata dan Qaisin hadisun hasanun sahihun, hadisi ne hasanun malam kuma sahihi ingantacce. Wa ikhtalafa ahlul ilmi, ma abota ilimi sun samu saɓani fi man taraka al-madmadata wal istinshaqa, ga wanda ya bar kurkurar baki da shaƙa ruwa. Sai a ji da kyau, an yi saɓani wanda ya zo ruwa a hanci ba me hukuncin alwalarsa? Bari ka ji. An gane, Imamu Tirmidhi ya kawo. Faqala da'ifatun minhum, Imamu Tirmidhi ya ce wasu daga cikin malamai sun su fil wudu'i a alwala sai ya bar kurkurar baki da shaƙa ruwa bai yi ba, a'a hatta sallah, har yayi sallah, a'ada salata, ya sake sallah. Sun ga hakan wajibi ne, sun ga hakan wajibi ne fil wudu'i a alwala, ai ma'ana kurkurar baki da shaƙa ruwa a alwala wajibi ne, wala janabati da janaba sawa'an, sun ce duk ɗaya ne. Idan mutum ya zo wankan janaba ba ana alwala ba, alwalar sai ya sake alwala, ko da ya yi sallar sai ya sake alwala, don ko kurkurar baki da shaƙa ruwa wajibi ne a wajen waɗannan malaman. Barka ji malaman. Wa bihi yaqulu Ibnu Abi Layla, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ne, ya ce shine abin da Ibnu Abi Mubaraki da Abdullahi dan Mubarak wa Ahmadu da Imamu Ahmad wa Ishaqu da Ishaqu ibn Rahawaihi, duk sa'annin an gane su Imamu Ahmad ne su Imamu Shafi'i. Shi ma yana da mazhaba kamar yadda kake jin mazhaba ce kawai bata shuhura ba, amma ga ta yanzu Imamu Tirmidhi yana yawan kawo ma, zaka ji an ce mazhaba Imamu Ahmad, mazhabar Shafi'i, mazhabar shi ma haka. An gane ba shi da bambanci da su, babban malami ne iri irin su Imamu Malik da shauransu. Ana ganewa? Wa qala Ahmad, Imamu Ahmad ya ce al-istinshaqu, kaga shaƙa ruwa a hanci, aw kadu min al baki ƙarfi sabirata. Amma a wata ruwaya suka yi uzuri, suka ce bai ga ruwa yadda za a iya cewa da kurkurar baki din da shaƙa ruwa din duk matsayinsu da duk suna da ƙarfi. Ruwayar da ya gani shi Imam Ahmad, ruwayar cewa wa balig fil istinshaqi illa an takuna sa'ima idza tawadda'ta, an gane go ɗaya ruwaya kenan, fil madmadati wal istinshaqi illa an takuna sa'ima. Sai suka ce Imam Ahmad bai ga wannan ruwayar ba ne, da ya ga wannan ruwayar ba zai fifita, an gane, wato istinshaqi akan shaƙa ruwa a hanci da kurkurar baki. Malam duk matsayinsu da dukkan su wajibai ne a wajen Imam Ahmad ma duk ya tafi akan wajibai ne, sai dai shi ya rinjayar da shaƙa ruwa ya fi wajibci. Kuna gane karatun? Saboda me? Saboda hadisin Laqit bin Sabirata wanda anan gashi ya kawo na wa fil babi an Usmana wa Laqit bin Sabirata. Ai kuna ganewa ko? Wannan hadisi umarni ne a cikinsa, amma akwai ruwayar da an gane Imamu Abu Dauda ya fitar, yake cewa Annabi yake cewa idza tawadda'ata, idan zaka yi alwala, madmadati wajen kurkurar baki, wala istinshaqi da shaƙa ruwa, illa an takuna sa'ima, sai in azumi kake. To Imamu Abu Dauda, Imamu Ahmad, shi ruwayar da ya gani wa balig fil istinshaqi, ina fatan kuna ganewa, ka kai mutuƙa wajen istinshaqi sai dai in kana azumi. Sai isa a nan Imamu Ahmad yake cewa shi yana ganin ai ƙarfin wajabci dangane da shaƙa ruwa ya fi na kurkurar baki. Ina fata an gane wacce ruwa ce bai gani ba da kurkur. Ana ganewa dukkan su wajibai ne a wajen waɗannan malamai idan an tafi da akan waɗancan hadisai. Malam kuma yake cewa wannan ra'ayi ya fi ƙarfi, in ji Almubarakfuri. Ya ce saboda me? Ya ce saboda sun dogara ne da me? Umarni da Annabi.
Sun dogara da cewa muwazaba da annabi yayi akan kurkura, rawaito mana annabi yayi alwala bai kurkura baki bai shaƙa ruwa ba, sannan ga umarni kuma. To idan abubuwa guda biyu suka haɗu, ya ce sai a rinjayar da me an gane cewa wajibi ne akan wanda suka ce sunna ne. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Akwai wanda suka ce sunna ne, sun tafi akan aikin annabi ba umarni ba, an ga annabi yana yi. To idan an samu ga aikin annabi lazamta da yayi, ga kuma umarni da yayi, dan haka an tafi akan cewa mafi rinjaye a waɗannan maganganu yanzu da malam zai kawo mana, wanda suka ce kurkurar baki da shakarwa a hanci wajibi ne, sun fi rinjaye. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce ga magana ta biyu. Wa qala ta'ifatun min ahli ilmi, wasu mutane ma'abota ilimi suka ce yu'idu, zai iya sake alwala fil janabati, in a janaba ne, in a janaba ne sai ya bar kurkurar baki da shakarwa, to sai ya sake. Wala yu'idu fil wudu'i, amma ba zai sake ba in a alwala ne. In a wankan janaba ne sai ya sake kurkurar baki da shakarwa, idan ku a alwala ne ba zai sake ba. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, wannan shine fahimta ba Sufyan ath-Thawri ya tafi akai. Wa ba'd ahli al-Kufa, shine ba'dun wasu daga cikin malaman Kufa, an gane Abu Hanifa yake nufi. Wa qala ta'ifatun, wasu kuma suka ce, kaji magana ta nawa? Magana ta uku kenan. La yu'idu, ba zai sake alwala ba, ai ba zai sake ba fil wudu'i, a alwala ne ya manta ko ya bari bai yi ba, wala fil janaba, wala a janaba, duk ba zai sake ba. Li'annahuma, akan wanda ya ba su, fil wudu'i, a cikin alwala, wala fil janaba, wala a cikin janaba. Wa huwa qawlu Malikin, wannan shine fahimtar Imamu Malik, shine faɗin Imamu Malik, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, fi akhiratin, amma ra'ayinsa na ƙarshe. Yana da magana biyu kenan. A ra'ayinsa na farko, da shi da Imamu Ahmad kan kurkurar baki da shakarwa wajibi ne, amma a ra'ayin kurkurar baki da shakarwa sunna ne. Amma a nan, kamar yadda na gaya muku da shauran malamai da shi kansa Imamu ainihin Almubarakfuri ya ce magana ta farko ta furin jayi. Saboda me? Saboda hadisan nan, bayan waɗannan sahabbai da suka rawaito, akwai akalla mutum takwas daga cikin sabban annabi da suka rawaito wannan yayi. Wasu suna ba da labarin annabi yana cewa ya Allah ya umarce ni da in yi haka. An gane gara da shi suna umarni ne. Shine na gaya maka, sai malamai suka haɗa abubuwan, sai suka ce idan umarni ya haɗu sannan da aikin annabi lazimi da ya lazamci, wannan abin yana hukuntawa wajibi. Babu wata hujja da za ta ture wannan hujjar mai ƙarfi akan umarni da kuma dawwamar annabi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Tunda kajo ɗinsu malaman sun ce wajibi ne ma sai ka sake alwala, sai ka sake sallah ko da ka yi sallah. Ana ganewa da kyau ko? Waɗanda suka faɗi wannan ra'ayin, jama'a, ya fi ƙarfi, ya fi rinjaye. Don haka a kula da kyau wajen kurkurar baki da shaƙa ruwa. An gane cewa wajiba ce a cikin alwala, ba sunna ba. Ya fi rinjaye dangane da maganganu da hujjoji da hadisai da suka ainihin fi rinjaye akan wanda suka ce sunna ne. Allah mu a kurkurar baki ba sai ka sa ba, shi wannan aswaki ake yi, wanda baka manta bayan mun fara. Ai a nan Imamu a Tirmidhi ba dai ba ne mana babu aswaki ba kafin ya zo kurkurar baki, yana bin abin ne ɗani ɗani. Dan Allah kuna ganewa, yana bin harkar alwalan ne ɗani sosai, wanda hadisan nan mun ce mutawatiri ne ma wa mustahabi ne. Amma abin da malam yake tambaya, akwai wanda suka kurkura baki suna sa dan yatsa su dirza su dirza, sannan su ƙara zuba ruwan su kurkura baki. Duk za mu ga ma yadda ake kurkura baki, shine babun ma nabi yanzu na da yadda ake shakawar shine babun da yake gaba. Wannan sa dan yatsan daga cikin kurakure na alwala, asuwaki zaka fara yi, kana gamawa yatsa ka ringa diddirzawa. An gane a cikin littafin nan mai cewa Sahih a khata'aka fil ibadati, an gane ko, na wani babban malamin da na taba gaya muku, duk ya kawo waɗannan kurakuran a babu tsahara, a babun alwala. In Allah ya kaddara mun na ɗauko littafin nuna su. Babul madmadati wal istinshaqi min kaffin wahidin. Kaga abin na gaya ma ɗani ɗani yake bi, ya gaya ma yanzu huku bai yanzu zai gaya ma yadda ake yin kurkurar baki da shakarwar. Amma a wancan babi, meye matsayin kurkurar baki da shakarwa a alwala ne? Matsayinsa mun ji menene malam, wajibi ne ya furin jaye. Amma akwai wanda suka ce sunna ne, an gane. Amma wanda suka ce wajibi ne ya furin jaye su waye? Imamu Ahmad, an gane, da wani kaulin a maganar Imamu Shafi'i, sannan da mafi yawan wasu malaman sun tafi akan wajibi ne. Ce Na fatan an gane da kyau ko? Amma wanda suka ce wajibin ya fi kurkurar baki da shaƙa ruwa min kaffin wahidin, na tafin hannu, a tafin hannu ƙwaya ɗaya. A nan malamai suka ce me isa ya ce min kaffin wahidin, bai ce min kaffin wahidatin ba? Saboda mu'annasi ne. Me yasa bai ce min kaffin wa? Imamu Muslim a ruwa su cewa i an gane istan shaqa madmada wastan shaqa min kaffin wahidatin, ita ce tafi bayyana a ka'idar Larabci. Amma a nan me yasa ya ce min kaffin wahidin, kuma akwai ruwayar da haka ta ce? Ya suka ce ana yin tawili ne, ana ɗaukar ma'anar kasan galalan hannun ne. Nan as-sa'idu shi ake cewa sa'id, nan daga nan zuwa nan shi muke ce masa sa'idu. To nan a Larabci shi kuma namiji ne. Ina fatan an gane. In aka yi tawilin ba kaffin ake nufi ba gaba ɗaya, wannan ma'anar ta kasan galalan hannu ake nufi. A Larabci ana yin haka. In aka yi wannan tawilin shine sai a ce min kaffin wahidin. Amma in ba wannan tawilin kai ba, ba zai ɗau wannan ma'anar ba, sai dai ka ce min kaffin wahidatin, shine Larabcin ka ya garo. Don Allah kuna ganewa? To malamai suka ce a nan wajen tabbas kalmar kaffu za ka ga a wata ruwayar in ka tafi Muslim min kaffin wahidatin za ka ji an ce, nan kuma ya ce min kaffin wahidin. To gada ya riƙe ruwayar, wato ya ɗauko da ruwayar ma'ana kenan, ya tafi zuwa yana nufin hannu kawai, daga hannu ƙwaya ɗaya. Kaga ba da ba fassarar ɗaya ba zai ɗau wannan ma'ana a Larabci da ba. Amma in yayi ta'awili ya kau da fuska ya ce min kaffin wahidin yana nufin kasan galalan hannu, shi ya ɗauka ya ɗau wannan ma'ana. Daman ana yin ai mujawara, an gane, kusantuwa. Idan da wani abu da yake kusa da wani, sai ka ɗauko ma'anar wannan ka bawa wannan na kusa da shi. Ai ana yi a Larabci. Dan Allah ana ganewa? Ita ta faru a nan min kaffin wahidin, amma asalin kalmar ga ɗan adam ba ko Larabci ana ganewa da kyau ko? Aka ce kafuhu, an gane da kyau ko? To in Allah yadda kuwa mu'annasi ne, kamar yadda malamai suka faɗa. حدثنا يحيى بن موسى حدثنا إبراهيم بن موسى الرازي طحان kenan, عن عمرو عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد، daga Abdullahi dan Zaidu, قال ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam madmada, yayi kurkurar baki, wastan shaƙa, ya shaƙa ruwa, min kaffin wahidin ko min kaffin wahidatin. Dan Allah kuna ganewa? Daga tafin hannu ƙwaya ɗaya. Fa'ala zalika thalatha, ya aikata haka uku. Fata an gane. Bayan wasu take nufi, in ka ɗebo ruwan da cikin tafin hannunka, gashi kamar yadda nake nunawa, sai ka guntsu rabi, sai ka kurkur kurkur kur, sai ka fesar. Ba akwai rabi ba? To sai ka shaƙa, sai ka ɗaya kenan, shine min kafin wahidin. Sai ka ƙara ɗebowa, sai ka ƙara guntsar rabi, ka kurkura, ka kuce, sai ka ƙara ɗebowa, sai ka guntsi rabi, ka kurkura, ka kurkura, ka zubar, sai ka shaƙa. Wannan shine ruwayan nan da take nufi, shi ake cewa wasalu. Malam Imamu Tirmidhi duk zai ga ma wannan sabanin, ba zan sai mun zo za mu tattauna wannan. To haka ya ga Abdullahi dan Zaidu, in ji Abdullahi dan Zaidu, sahabin Annabi ne, ya ce haka na ga Annabi ya yi alwala. To kaji yadda ake yanzu kurkurar baki, da tafin hannu ɗaya ake yi, kuma wannan ruwa ita ce wadda tafi inganci. Za mu zo mu tattauna ma dan a ƙarshe Imamu Tirmidhi dai zai kawo maganar wasalun da fasalun, da wanda suka tafi akan wasalu da wanda suka tafi akan fasalu. An gane? Ruwayar wasalu ita ke cewa an ka ji an ce ma a guntsi rabi, a kurkura, a zubar, ba yaura rabi ba, sai a sheƙa. Shine ka ɗebo ruwa ka kurkura ka zubar, sai ka ƙara ɗebowa, sai ka shaƙa ka face. Da Allah ana ganewa? Sai ka ƙara ɗebowa, sai ka kurkura ka zubar, ka ƙara ɗebowa, ka shaƙa ka face, ka ƙara ɗebowa, ka kurkura ka zubar, ka ƙara ɗebowa, ka shaƙa ka face. Ita ke cewa fasalu, ruwaya fasalu kenan. Dan Allah ana ganewa? Wannan ruwaya bata inganta ba gaba ɗayanta. Na koma sama. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce, wafil babi, a wannan babi irin ibn Abbasin, an karɓo daga Abdullahi dan Abbasin da ya rawaito mana ruwayar wasalu cewa Annabi ya yi kurkurar baki, ya yi hakan so uku. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce, wa hadisu Abdullahi, hadisin nan na Abdullahi bin Zaidin, hadisun hasanun gharibun, hadisi ne hasan gharib. Malamai suka ce Imam Tirmidhi ya zo da garaba, Imam Tirmidhi ya zo da bakon abu. Ya zai ce hadisin nan na Abdullahi dan Zaid hasanun ne, Abin da ya fi cancanta ya ce masa sahihun ne. Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi. Agwa ya fi ƙarfin hasan ko? Saboda haka hadisin nan sahihi ne, ba hasan ba ta an gane. Hadisi ne a nan wajen malamai sun ce lallai fa zahiru anna hadisahu sahihun malam li'annahu muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi ne. Cire kalmar hasanun. Sannan sai malamin nan Abu Isa sai ya ce garibun, sai ya ce garibi. Ya hadisi sahihi za a ce maka garibi? To akwai abin da yake nufi. Garibi ne nan ta wani ɓangare, ta ɓangaren Khalid. Haddasana Khalid bin Abdullahi an Amr, an gane Khalid bin Abdullahi ya ce wa qadarawa Malikun, Imamu Malik ya rawaito wannan hadisi, wa Banu Uyaynata da Ibnu Uyayna, wa gairu wahidin, ba ma su ba da tabi'ai da dama, ɗaliban shi kansa Yahaya ɗin suna nan da yawa. Amr bin Yahaya, daga Amr dan Yahaya, amma walam yazkuru hazal harfa, ba su ambaci wannan lafazin ba. Abinda ake nufi da harafi a nan wannan lafazin, wani lafazi? Annan nabiyya madmada wastanshaqa min kaffin wahidin, shine ma'anar garaba din da yake nufi a nan. Malam akwai ɗalibai cikin su irin su Maliku, irin su Ibnu Uyayna, Amr bin Yahaya, duk sun ce madmada wastanshaqa, amma ba su ce min kaffin wahidin ba. Kawai sun ce madmada wastanshaqa. Wane ne? Wa inna ma zakarahu Khalid bin Abdullah. Khalid bin Abdullah shi kadai ne ya zo da wannan ruwayar cewa min kaffin wahidin, to sai ya zama garibi. Kuna gane karatun? Yasa ya ce ta wannan fuska. Wace fuska? A ce waya ɗaya ne daga cikin ɗaliban Amr bin Yahaya shi kadai ya faɗi wannan lafazin. Wa Khalid bin Abdullahi, inji Imamu Tirmidhi, ya ce kaga Khalid bin Abdullahi sikatun hafizun inda ahlul ilmi, sika ne, hafizi ne, mahaddaci ne a wajen malaman hadisi. Ashe wa ziyadatu min as-siqatil hafiz maqbulatun, wannan ziyada dole a karɓe ta. Ziyada daga wanda ya yi ai karɓaɓɓiya ce. Imamu Tirmidhi yana goyon bayan wannan ziyadar ne. Kuna ganewa cewa wannan ziyada da a ainihin Khalid bin Abdullahi ya rawaito ziyada ce da dole a karɓe ta. Saboda me? Saboda hafizun ne, siqatun ne, hafizun ne inda ahalil hadisi, a wajen malaman hadisi. To si isa kuka bun hadisin garibi ne. Ta wace hanya ya zama garibi? Ta wajen Khalid bin Abdullahi, ta wajen wannan lafazi da ya ce maza maza wastan shaka min kaffin wahidin ko min kaffin wahidatin. Da Allah ana gane karatun da kyau. Amma malamai suka ce kamar yadda wannan bawan Allah shi ma al-Mubarakfuri, na fata an gane, ya faɗa, ya ce ai a iya sanin wato Imam Tirmidhi kenan, Sulaimanu bin Bilal. Akwai wani babban ɗalibin shi Amru bin Yahaya, ana ce ma Sulaimanu bin Bilalin. Da Sulaimanu bin Bilalin da Khalid bin Abdullahi, malam duk matsayinsu da mutane ne manya-manya, suka malamai mahaddata hadisi. An gane da kyau ko? Yadda Khalid bin Abdullahi yar Addahan ya rawaito min kaffin wahidatin, haka Sulaimanu bin Bilalin shi ma ya yi man mutaba'a, ya rawaito daga Amr bin Yahaya min kaffin wahidin ko min kaffin wahidatin. Sai haka kuwa a nan wajen ina garaba? Ai ta tashi ko? Inda shi kaɗai ne sai a ce garibu, amma tunda an samu wani ya ƙare man mutaba'a, ya ƙara rawaitowa da ma biyu, ya tashi da garaba. Ya suka ce nan iya inda shi ainihin Imamu Turmuzi ya riske shi kenan. Amma daga baya duk malamai sun gano, kamar da Mubarakfuri ya faɗa. Jama'a, daɗin ƙara bincike kenan da karatu wanda ya biyo bayan wanda ya gabata. An gane? Sai ya ce wannan hadisi yanzu dai ba za a ƙara ce magaribin ba. Yake nufi na cewa Khalidu bin Abdullahi ne kaɗai ya kaɗaita da rawaito min kafin wa bin Yahaya, to Sulaimanu bin Bilalin ma ya man mutaba'a, ya rawaito irin wannan lafazin. Tunda ya rawaito irin wannan lafazin, yanzu garaba ta tashi. Za na gane karatun da kyau? To na gama da wannan nukuda. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu daga cikin mabota ilimi suka ce ala madmadatu wal istinshaqu, kaga kurkurar baki da shaƙa ruwa wahidin daga tafi ƙwaya ɗaya, yujzu, ya wadatar, yayi tuhum. Wasu kuma suka ce tafariquhuma, a rarraba su, kayi uku uku kenan, ka ainihin kamfata Uku ka kurkura baki, ka ƙara kamfata uku ka shaƙa ruwa. Ba yi na tafariƙu ma ba, ba wasalu ba kenan. A raba, kada a haɗa. Ahabbu ilaina, shi ya fi soyuwa zuwa gare mu. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce, in jama'ahuma, in ya haɗa kurkurar baki da shaƙa ruwa fi kaffin wahidin, a tafi ƙwaya ɗaya, kamar yadda na rabi ya kurkura ya zubar, ba shaura rabi ba ya shaƙa, shine ma'anar jama'a huma ba. Ana ganewa? In ya halatta. Wa in farraqahuma, idan ya raba su, fa huwa ahabbu ilaina, shi yafi soyuwa zuwa gare mu. Imam Shafi'i malamai suka ce yana da ra'ayi biyu ne a nan. Yana da ra'ayin wasalu, sai dai ya fi rinjaye a nan, kamar yadda na karanta a cikin sharhi. Imamun Nawawi ya ce duk ruwa yadda muka bi wacce aka roto daga wajen Imamu Shafi'i ta fi ƙarfi, wanda suka roto zuwa wajensa ra'ayinsa na alwasalu ya fi ƙarfi akan wani na alfasalu. Amma ra'ayinsa na alfasalu shi Imamu Tirmidhi ya gano, shi ya riska, shi ya taras, shi ya ɗauko. Kuna gane karatun? Amma ra'ayin Imamu Shafi'i na alwasalu, da shi da Imamu Ahmad da shauran malamai, cewa a yi wasalu, an gane, ya fi inganci, ya fi ainihin wato rinjaye, shi ya fi. Yi ra'ayi guda nawa? Ra'ayi biyu. An rawaito wasalu, shi ya fi rinjaye, shi ya fi yawa. An rawaito fasalu, shi ya fi rinjaye a wajen Imamu Shafi'i. Malin ya ce wa alam, kai sani, anna mazhabar Imam Ahmad, kaji ba, mazhabar Imam Ahmad wa mazhabar Imam Shafi'i al mashahuru. Kun ji ko? Imam Shafi'i wacce ta fi shura, wacce bata shura ba kenan, ita ce wacce al-waslu bainal madmadati wal istinshaqi. Yace shine ai wasalu yayin da za ya kurkurar baki da shaƙa ruwa, a hada a tafi ƙwaya ɗaya, a hada ai abubuwan nan guda biyu, ka yi haka har sau uku. Wannan ita ba shuhura. Me hujjar su? Hadisu Abdullahi bin Zaidin almazakuru fil babi, hadisin Abdullahi bin Zaidin wanda muka ambata a wannan babi. Wala hadisun lati zakarnaha, ya ce da hadisai ma wanda muka kawo, an gane, masu yawa, ma'ana wanda suka biyo baya, wanda Imamu ainihin Abu Isa shi ma da ya ce wa fil babi an wani an wani ɗin nan, waɗannan malam hadisai duk sun tafi akan wasal ya fi me, an gane, shine hujjar su. Abi Hanifa, amma mazhabar Imamu Abu Hanifa al-faslu bainahuma, shine ai fasalu, kowanne ai uku uku, ayi shi daban-daban. Ɗebi ruwa ka kurkura, ka ƙara ɗiban ruwa ka kurkura, ka ƙara ɗiban ruwa ka kurkura, sannan ka ƙara ɗiban ruwa ka shaƙa, ka ɗiba ka shaƙa shaƙa. Ana gane karatun jama'a? Ina ƙara baya. Wannan shi ake cewa fasalu. Ya ce wannan ita ce ra'ayin Imamu Abi. Duk wani hadisi da aka rawaito akan ainihin fasalu bai inganta ba. Hadisan da aka rawaito akan wasalu su ne sahihai, su ne wanda suka tabbata, su ne wanda suka inganta. Wannan hadisi na Abdullahi bin Zaidin ya isar maka. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Babu ma ja'a fi takhalilil lihya. Mun gama ma da wannan babi. Malam ya ce babi da ya zo a wajen tsatsefe gemu, al-lihya gemu. Babi ne da zai ma bayani hukuncin me hukuncin tsatsefe gemu a alwala kenan. Yace haddasana Ibnu Abi Umara, haddasana Sufyan bin Uyaynata, an Abdul Karim bin Abi al-Mukhariqi bin Abi Umayyata, an Hassan bin Bilal qala, Hassan bin Bilal ya ce ra'aita Ammar, na ga Ammar dan Yasir, tawadda yayi alwala, fa khallala lihiyata, sai tsatsefe gemunsa. Fa qila lahu, sai aka ce da shi, aw qala, ko kuma a'a cewa yi, fa qultu lahu, ni sai na ce da shi, a tukhallilu lihiyataka, yanzu zaka iya tsatsefe gemun yanka? Ƙala sai ya ce, wa ma yamna'uni, na ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukhallilu lihiyatahu, yana tsatsefe gemunsa, yani ba zan tsatsefe na gemun ba. To shi ma wannan hadisi malamai sun ce asalinsa zaifi ne, amma ya tabbata ya inganta bime bishawahidihi, da waɗansu hadisai da suke ainihin wato suka yi supporting ɗinsa, an gane, da ma ɗan kakkawo wasu daga cikin wanda suka rawaito irin hadisin, in gane aka tattara hadisin yana da tushe, yana da asali, sai hadisin ya ɗaga, sai isa Imamu Tirmidhi ya inganta hadisin shi ma.
حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان بن عيينة عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن حسان بن بلال دين can dai ko ana amma daga Ammar anin nabi daga annabi mislahu irin hadisin da muka karanto ma yanzu. An Usmana, akwai hadisin da aka rawaito irin wannan daga sayyidina Usmanu, ya ce na ga annabi yana tsatsefe gemayyarsa. Hadisi ne wanda ya inganta. Wa Aisha ta da Aisha, ita ma ruwa Aisha ta inganta. Wa Ummu Salama da Ummu Salama, ruwayar ta bata inganta ba. Wa Anas da Anas, ita ma ruwayar sa bata inganta ba. Wa bana Abi Aufa, haka Aufa, ita ma ruwayar ta bata inganta ba. Wa Abi Ayyuba da Abu Ayyuba. Waɗannan sabbai kenan guda shida, in ka hada 12 kenan. In ji Mubarakfuri ya ce ya manta ko kuma bai riske su ba ne. Ina fata an gane uzurin da za ka yi kenan. Akwai kuma guda shida ma da suka rawaito irin wannan hadisi wanda Imamu Tirmidhi bai ambace su ba. Idan ka tattara su ruwayoyinsu, su aka tattara aka hada da wannan ruwayar, sai aka daga hadisin. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Shine hadisin sai ya ce yana da daraja hasan, kamar da Imamul Buhari ya inganta hadisin, amma shi ma bi shawahidihi bi majmu'i turuqi. Ana ganewa ko? Imamul Buhari ya inganta shi, wannan hanyoyin nasa da aka samu shine dalilin da yasa shi kansa Imamu Abu Dauda, Abu Isa ya ce hadisin yana da inganci, kamar yadda za mu ji nan gaba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa sami'tu Ishaq bin Mansur yaqulu sami'tu Ahmad bin Hanbal qala qala Ibn Uyayna, ya ce Ibn Uyayna ya ce lam yasma Abdul Karim, Abdul Karim bai ji ba min Hassan bin Bilal, daga Hassan dan Bilal, hadisat takhalili bai ji ba. Kaga akwai ingida'i dan ba mun ce ma hadisin bai inganta ba. Bayan ingida'i sun ce yana ana yana tadalisi. Shi wa kenan? Shi Abdul Karim din. Abdul Karim malam yana da rauni. Rauninsa na farko dai gashi a wannan ruwayar bai riski wa Hassan bin Bilal ba, bai gan shi ba. Ya aka ya ce to min Hassana kuma? An gane? Kaga akwai yan kidayi, an sami illa ta farko. Illa ta biyu akwai ana ana kuma nan yayi ana ana din. An gane? Shi kuma mudallasi ne. Wa qad ana ana yayi ana ana, ya ce an Hassana. Dan Allah kuna dai kamar yadda na gaya muku da wannan ruwayar da shauran wasu ruwayoyi, su ainihin Imamul Buhari ya hada ya inganta hadisin, su Imamu Tirmidhi ya inganta kamar yadda za mu ji a babi na gaba. Gashi nan a hadisi. Haddathana Abdurrazzaqi an Isra'ila ana Amir bin Shaqiq ana Abi Wa'il an Usman bin Affan. Usman dan Affan, ai a can ma ya ce ma wafil babu an Usman ko? To ga ruwayar Usman din daga Usman dan Affana, annan nabiya ya ba mu labari ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu, yana tsatsefe. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun shawahidihi ne. Jama'a kuna ganewa? A wajen Imam Tirmidhi hadisi ne sahihi, amma saboda shawahid, hususan hadisin nan na Usman bin Affana, ana ganewa shi ya ƙarfafa wancan hadisin. A wajen Imam Buhari hadisi ne mai daraja hasanu, Hasan ya ce kamar yadda gashi nan. Wa qala Muhammad bin Isma'ila, babban malamin sa kenan Imam Buhari ko? Muhammad bin asahhu shay'in, mafi ingancin wani hadisi fi hadha babi, a wannan babi, hadisu Amir bin Shaqiqin, hadisin Amir bin Shaqiqin shi ma kuma da'ifi. Wa'ilin an Usmana, daga Usmana. Ma'ana wadancan ruwayoyi da aka rawaito gaba ɗaya daga sabbancin da nace muku akalla guda 12, Imam Tirmidhi ya ambaci shida ko malamai sun ce akwai shida da ya bari bai ambata ba. Duk gaba ɗayansa hadisin Usmana a ciki ya fi inganci, shine mafi sauƙi a rauni. A rauni ba ake nufi, an gane? Ya fi shauran wato rauni nufin ingantacce ba ne, suna nufin a cikin babin, a cikin wanne ne ya faɗin rangwame wajen rauni na Usman bin Affana. Kuna ganewa? Kuna gane karatun? Amma duk da haka hadisin nan na Amir bin Shaqiqin ta kowace hanya an kabi shi ya rawato hadisin nan, malar ruwaya ce mun kada, ruwaya ce bata inganta ba. An gane? Amma duk da haka in aka haɗa aka tattaro ruwayoyin shine sai ya tabbata hadisi. Amma li shawahidihi wa bi majmu'i turuqi, haka Imam al-Bukhari ya inganta hadisin. Me ya bi majmu'i turuqi? A samu hadisi ba shi da rauni sosai kamar yadda Imam Tirmidhi din ya faɗa. A samu hadisi babu wani wanda ya rawaito shi maƙaryaci. Duk cikin waɗanda suka rawaito ɗin nan guda 12 ba mu samu wanda ake tuhumarsa da ƙarya ba. Sannan a samu hadisin nan, an gane, an rawaito shi ta hanyoyi asali, an gane, sai a bashi daraja mafi kankanta, hasanun. Yanzu kuna ganewa? Wannan hadisi sahihi ne, hasanun ne.
Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce bi hadha wa bi hadha wa qala wa bi hadha, bi hadha aksaru ahli ilmi wa qala bi hadha aksaru ahli ilmi. Wai wannan fahimta, wannan ra'ayi na tsatsefe gemu a alwala ko a wankan janaba, ana ganewa malam mafi yau min ashabin nabi, sahabban annabi. Anan malam sai da ya jero wajen mutum 15 wanda suna tsatsefe gemun su in sun zo alwala, duk sahabban annabi ne. Waman ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, tabi'i na kenan. Ra'au, duk gaba ɗayansu sun tafi sun kudirce a ransu, sun tafi sun yadda, an gane, takhalilan lihiya, sun ce lalle sunna ne, ba wajibi ba ne, sunna ne tsatsefe gemu, an gane da ba kai. Wa qala Ahmadu, Imam Ahmad ya ce in saha, in ya manta, in ya yi rabkanuwa, in ya manta an takhalilin lihiya, tsatsefe gemu, fa huwa jaizun, ya halatta, ba zan ce alwala ba bai ta ba. In ya manta bai tsatsefe gemunsa ba alwala ko a wankan janaba, jaizun ya. Wa qala Ishaqu, an gane da kyau ko, shi ma ra'ayi duk irin matsayin sa da su Imamu Ahmad. Shi kuma ga abin da ya ce, in tarakahu nasiyan, in ya manta tsatsefe gemu a alwala ko a wanka na janaba da mantuwa, aw muta'awwilan, ko kuma yayi tawili, saboda akwai waɗansu malaman su da suka rawaito hadisin suka dogara da shi, amma hadisin bai inganta ba, sai ya dogara da su, shine tawilin. A jaza'ahu, ya ce ya isan masa, ai ma'ana alwala ta yi, wanka yayi. Wayin taraka gangan fa, inji Ishaqu ko, inji Ishaqu bin Rahawayh ko, inda gangan ya ba tsatsefe gemu, a ada, ya sake alwala. Amma na ga muku rinjaye mafi tawa mafi ƙarfi, Allah ka datar da mu. Babu ma jaa fi masahin ra'si annahu yabda'u bi muqaddamin ra'si ila mu'akhkhari. Mu dora ko mu tsaya nan? Eh, lokaci ya taho, ko mu tsaya? Lokaci yayi ko? To mu tsaya nan din. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya kaddara mana gobe sai mu tashi nan din. To biyayya da duk abin da muka ji, Allah kai mana albarka, Allah ka gafarta mana kunci da tsanani da ya damu al'umma, ya damu wannan ƙasa ta mu, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allahumma allif baina qulubina wa aslih zata bainana wa hadina subul salami wa najjina min az-zulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahish وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا. التواب الرحيم، إنك أنت التواب الرحيم، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الكريم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت. وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين در رحمة، آمين در رحمة.